Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da ke zo muku a duk ranar Talata a irin wannan lokacin. Shiri ne kuma da ke ba da damar tattauna akan mahimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai don tattaunawa akan maudu'in. To, a wannan makon dai abin da a hankalinmu zai karkata a kai shine a ƙarshen makon jiya a zaman majalisar ministoci da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, an ɗauki ƙudurori da dama, amma wanda kila zai fi ɗan jan hankalinmu a nan shine ɓangaren kiwon lafiya, inda a wannan zaman dai majalisar ministocin ta ɗauki ƙuduri wanda daga yanzu ko kuma daga ranar 1 ga watan gobe na Satumba, dukkanin waɗansu kashe-kashe na kuɗaɗe da suka shafi harkar kiwon lafiya a cikin asibitoci na gwamnati, wato gwamnatin ta ɗauke kashi 50 bisa ɗari na dukkan wanda ya shafi harka na jinya da makamantansu. Sannan kuma banda haka nan, ga waɗanda ke fama da matsala na wato cutar koda, su kuma an ɗauke musu wani kaso wanda za su biya jikka 150 ne har tsawon rayuwarsu, har ko kuma sai sun warke daga wannan cutar. Abin da ya samu yabo sosai daga bakunan 'yan ƙasa da ƙungiyoyi daban-daban, musamman da ke kula da ɓangaren harkoki na kiwon lafiya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu na fararen hula da ma na addinai. Haka ɗin ne ta sa muka ga ya dace mu kiro waɗannan malaman don mu tattauna da su, mu ji menene ra'ayinsu akan wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka, da yake ana cikin wani yanayi na tsadar rayuwa da kuma wato fatara da al'ummar ƙasar ta Nijar ke fama da shi. Sannan kuma al'umma sun jima suna kokawa akan irin matsalolin da suke cin karo da shi a cikin asibitoci, musamman dai na gwamnati, idan suka je wajen abin da shafi ɓangaren neman lafiya. Muke ganin wannan matakin da gwamnati ta ɗauka zai rage musu wani raɗaɗi da suke ji a wannan ɓangaren. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren, a cikin wannan shirin na muhawara, a dama ta, a haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, akwai Malam Ismail Kemo, wanda yana wakiltar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙwararrun likitoci cewa da Sanfamed. Ismail, Doktor Ismail, barka da wani lokaci. Na rage maka, na rage, doktor ne, Doktor Ismail ne. Barka da karɓar goron gayyata a cikin wannan zauren namu na muhawara.
Barka, barka.
Mun gode, mun gode sosai. A kusa da shi kuma akwai Sheikh Muhammad Alhassan, mashawarci ne a Majalisar Addinin Musulunci ta ƙasa cewa da AEN. Sheikh, barka da wani lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A dama ta, a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Mamman Sani Iliyasu, wanda kuma yana wakiltar ƙungiyar jami'an kiwon lafiya ne na CISAS. Ƙungiyar ta ƙunshi kowane fanni, akwai ungozoma da sauransu da duka suna cikin wannan ƙungiyar. Barka da kasance a cikin wannan zauren, Malam Mamman Sani.
Barka, barka.
Kuma da mun gode da kasance da ta da mu. A kusa da shi kuma akwai Habila Rabiu, mamba ne a haɗin gwiwar ƙungiyar matasa na ƙasashen AES Chad da Ajax. Barka, Habila.
Barka, Malam.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Zan fara da kai, Malam Ismail. Kun ji sanarwar da gwamnatin ta fitar akan wannan matakin na ɗauke kashi 50 bisa ɗari akan abin da shafi sha'anin kashe-kashe da mara lafiya zai yi a asibiti, wanda ban sani ba a naku ɓangaren ƙungiyar ku ya kuka ji da wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka a wannan fanni?
To, salamu alaikum, Malam Zakariya. Mun gode da wagga muhawara da kunka gabatar da mu. Kuma Allah ya sa mu yi ta cikin lahiya, mu kare lahiya. Sojawa mu da sun ka faɗi a filin daga, Allah ya ji kansu. Allah ya sauko mu ƙasar mu Nijar rahama. To, wanga dai zance, insha Allah, le 1er septembre Allah ya gwada muna, zai zama to zance na dindindin, shikenan, daga yau zuwa likita bai zama matsala ba ga 'yan Nijar. Mina na an ka ce cikin wannan ƙuduri, kama duk abin da ya zamanto wani bincike na examen na likita, an rage shi da 50%, kenan kashi 50. Abin da ya kamata ka biya jika 2, za ka biya jika. Haka ne zancen yake. Muna gani in ya zamanto kama ma ƙauyawan nan masu zauwa cikin birni, wahalar da suke sha, ɗan guzurin da suke kawowa kayan ma aka kai ga wannan ya ƙare. Wagga hanya da za a ɗauka za ta zamanto musu hanya ta sauƙi, ta wadda za su jin daɗin rayuwa, Mu da kanmu da aikin ma'aikatan likitoci mu ji daɗi mu ma. Muna godiya.
Na'am. Bari in dawo gare ka kafin mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan. Ban dawo ka Malam Mamman Sani, a matsayin ku na ƙungiyar CISAS wadda ta ƙunshi kowane ɓangare na likitoci, sannan kuma nake ganin wannan fannin su ne ke cuɗanya sosai da su marasa lafiya. Ban sani ba ya kuka karɓi wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka na kawo raguwa na kashi 50 bisa ɗari ga dukkan wani kashe-kashe da mara lafiya zai idan ya je likita.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Muna godiya ga Allah da ya nuna muna wannan rana, kuma muna godiya gare ku da kuka gayyace mu mu zo mu ba da ra'ayinmu bisa kai ga wannan matakin da minista namu na kiwon lahiya suka ɗauka. Lalle wannan mataki mun karɓe shi da hannu biyu-biyu. Muna godiya ƙwarai ga gwamnati ta hanyar minista namu na kiwon lahiya da suka kawo wannan mataki. Saboda abu na farko wanda za a iya samu, albarkaci na farko wanda za a iya samu cikin irin wannan mataki shine 'yan Niger za su shi sauƙi wajen kashe-kashen da suke gani cikin zuwa neman lahiya. Na biyu kuma zai sawa kuma su zo, saboda ko ba abu ba ne wanda yake a ɓoye. Yawanci 'yan Niger suna ba su da ƙarhi ƙwarai zuwa wajen gidan likita. Suna ɗari-ɗari zuwa wajen likita, saboda da ka zo za a ce maka gashi abin da za a yi, yawanci babu kuma ƙarhi. Don muna tsammanin cewa wannan zai sawa su zo gidan likita, kuma zai sawa su jima. Don yawanci an zo in an ga likita zai a ce a je a ɗauki jini, a yi radiyo. To wannan yana sa sai a ce suka gani mutum ya bar gidan likita. To muna tsammanin cewa wanga matakin zai sawa su zo gidan likita kuma su tsaya su yi wannan gwaje-gwajen, insha Allah.
Habila, a matsayin ku na 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula waɗanda ke bin al'amura sau da ƙafa da ke faruwa a wannan ƙasar, ba sani ba ya kuka karɓi wannan matakin da ita gwamnatin ta ɗauka na sauƙaƙawa al'umma, musamman dai marasa ƙarfi, da kuma ba su kila ƙwarin gwiwa a yanzu na su tunkari likita ba tare da wata fargaba ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malam Zakari, da sunan ƙungiyar mu ta AJES Niger, Alliance des Jeunes des États du Sahel, section ta Niger, muna godiya ga wannan gidan talabijin naku na Canal 3 da ya shirya wannan muhawarar wadda za ta zama wani abu na wayar da kan al'umma game da abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, musamman wannan sha'ani na mataki da gwamnatin wannan mutanen CNSP suka ɗauka na cewa za su waiwayi sha'anin kiwon lahiya na al'umma kuma za su dahawa. Wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne kuka kawo. Muna godiya ga gidan talabijin na Canal 3, domin ta dalilin irin waɗannan muhawarori su al'umma za su iya su fahimci menene ake nihi kuma da mi da menene abin ya kumsa, tunda muna tare da ƙwararru waɗanda abin ya shafa kai tsaye, wanda ina tsammanin za su yi muna bayani, waɗanda su fannin su ne, kuma su suka yi kowa cancanta da su yi muna bayanin cewa wani fanni ne idan kai talaka ka zo kai tsaye wannan abin zai shahe ka. Don saboda ka aje a samu rudani, ka san so da aka samu tsakanin al'umma masu jiya da likitocin sai a yi ta hayaniya idan irin wannan magana ta taso, a ce an ce ai kaza ne. To ba ya kamata a bambance masu al'umma su san menene. Kamar yadda na ji doktor ya yi bayani na cewa akwai fannoni waɗanda akan su ne abin ya shahawa, waɗanda suka shahi gwaje-gwaje, wato examen da sauransu, da kuma matsala ta masu harkar koda da kuma yawa. Duka wannan abun yana da kyau sosai, kuma muna jiran dama mu ji ƙarin bayani daga gare su. Duk da ita gwamnatin ta fayyace muna, amma su ma ɗin za su taka rawa wajen fahimtar da al'umma. Mu a fannin mu na ƙungiyoyi da muke biya sau da ƙafa ko kuma muke kullum fafutuka ko kokowa ganin cewa al'umma ta samu ingantacciyar rayuwa, gwamnati ta kawo adalci a cikin tahiyar da jagoranci na al'umma. Wallahi Zakari, ba ƙaramin farin ciki muka yi ba da muka ji wannan matakin, ba ƙaramin murna muka yi ba. Kuma ni a wajena sai ma na sake cewa ashe Nijar ɗin nan da ake ta kullum fatan ta zama wata shakallo, ashe tana iya yiwuwa, ashe abu ne mai iya yiwuwa.
Wani lokaci aka yi wanda ake kwatanta cewa ai duk wannan abubuwan ba su yiwuwa saboda gwamnati tana da rauni ko kuma ƙasa na da rauni. Ashe yaudara ce da salo wanda aka yi amfani da shi na demokaradiyya, aka cuci al'umma, aka cuci talakawa, wanda abubuwan da ya kamata a ce an yi ma talakawa a cikin ƙasa dama kowa ya san su. Mene ne? Sha'anin kiwon lahiya ne, Zakari, sha'anin makaranta ne, wato ilimi, tarbiyya, sha'ani na ruwan sha ne, wato tsaftataccen ruwan sha, da kuma abin da ya shahi kai da kawo na al'umma da tsaron lahiyarsu. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da dama al'umma ake iya musu a cikin ƙasa su san cewa akwai gwamnati. To duk abin da aka yi baya sai aka yi oho da waɗannan fannunukan, sai aka ɗauki fannunuka waɗanda mu a wajen mu fannuka ne an yi amfani da ɗaukar su ko an yi amfani da dama a ɗauke su domin a ba wasu dama su cimma biyan bukatun kansu. Inda kake da matsala ta cikin kana murɗa, sai ake ƙoƙarin a ce a harcen ka ne za a duba, ko kuma ƙwamba ta harcen ka ce za a cira, kai da kake fama da ciwon ciki. Wato al'umma abin da ya dame ta daban, gwamnatocin da suka shuɗe kuma abin da suka yi daban, duk da al'umma ta san ana iya yi. To yau magabatan CNSP, wallahi abin da za mu yi shine muna godiya da wannan ƙoƙari da suka yi, da wannan tunani da suka yi, wanda dama mun sani sun yi alkawali ne tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da al'umma, amana ce wadda in sun ci amana Allah yana nan shine shaida. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗauka na matakai yana nuna mana cewa lalle al'umman nan ita ce gabansu. Tunda kowa ya sani yau, kamar yadda ka faɗi Zakari, matsala ta fatara, matsala ta tsadar rayuwa ta sha ma al'ummar Nijar kai, musamman mutanen da suke karkara, wanda yau in suka shigo matsalar kiwon lafiya ta same su, wani abu ne wanda sai abin ya baka tausayi in ka zo ka gani. Don haka kenan wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Muna fatan a cikin wannan magana ya zamanto wannan niyya da wannan alkawari da gwamnatin nan ta ɗauka, wanda kowa ya yi son barka da shi, ya zamanto a raka a samu biyan buƙata abin da ake so a samu. Ka a zo a yi tahiya irin ta kwana biyu, wadda kuma daga baya kuma a zo a ce ai ga wasu matsaloli sun taso waɗanda ba mu fatan su. Idan ana yin wannan magana, dole ka sa akwai matakan da za a ɗauka. Mun tabbatar da cewa ita gwamnati ta shirya ɗaukar matakan. Shine wannan nauyin da gwamnati ta ɗauka, wanda mu za mu kalle shi kamar ko subvention, wato tallahi za mu cewa. To shi wannan tallahi ya zamanto gwamnati ta yi ƙoƙari ta sa duk abin da ya kamata ta sa, kai ya zama fatar baka ce, wanda su likitocin ka a kwana biyu mu shi sun hito sun ce ai na'urorin nan ba su aiki, ko kuma ai an yi sakaci na'urorin nan sun samu matsala. Muna so gwamnatin nan da ta yi tsaye akan cewa lalle sai ta shahe ma talaka hawaye, ta wake na cewa duk wani abin da su waɗannan ƙungiyoyi na likitoci za su kawo a matsayin garkuwa ko kuma rigakafin ɗaukan matakin ka abin ya tsaya, a ɗauka, a ɗauki abin da mahimmanci, a kuma sa shi gaba na ganin cewa ka komi ya samu matsala a samu cikin shekarun da muke tsammanin wannan tahiya ta yi, komi ya tahi daidai a cikin wannan matakin da aka
ɗauka. Bari in dawo gare ka Shakka, ka ji abin da malamai da suka gabace ka suka faɗi akan wannan tafiyar ko kuma wannan matakin da gwamnati ta ɗauka na sauƙaƙawa al'umma. Idan aka ce wannan ire-iren waɗannan mataki tamkar amana ce ta rataya akan kowane, nauyin da aka ɗora masa na ya ga shi ma ya ƙoƙari ya sauke, sannan kuma aniyan nan da ake na abun ya kai ga shi talaka da aka yi dan shi ya kai gare shi ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Ban sani za ka ƙara ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon shi da tsira da aminci ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su tabbatar mishi da shi da iyalan gidan shi da sahabban shi da duk wani musulmi mai hasken zuciya da farar aniya da ya koyi da su zuwa ranar tashin kiyama. Alhaji Zakariya, godiya ta musamman gare ka da irin wannan jan ƙoƙarin da kake yi na wato kafa wani maudu'i wanda ya shafi rayuwar al'umma da kuma zamantakewa, ka kirayo masana akan wannan fanni su tattauna kan shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya albarkaci wannan gidan rediyo da talabijin na Nijar na Canal. Hakika wannan ƙuduri da gwamnati ta ɗauka na ka sauƙi wa talaka akan abin da ya shafi kiwon lafiya abin farin ciki ne, abin murna ne ga talaka da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya. Saboda dama shi talaka ba abin da yake buƙata sai a samun mishi sauƙi a rayuwa. Abin da ya shafi abinci ne, abin da ya shafi sauƙi na kwanciyar hankali da zaman lafiya ne, talaka ya wadata, abin da ya shafi kiwon lafiya ne da sauransu. Wannan dama shine talaka yake buƙata. Shi kuma dama shugaba nagari, jagora nagari, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana a cikin littafin shi mai tsarki cewa yana daga cikin irin sifofi Na shugaba na gari, jagora na gari, ya zama yana tausaya ma na ƙasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya gaya mana a sura mai lamba 3, aya mai lamba 159, Allah yana cewa: "Fa bima rahmatin minallahi", saboda irin rahamar Allah da ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyar shi, matsayin shi na jagoran duniya, matsayin shi na shugaba, Allah ya ce: "Linta lahum", sai ka zama kana tausaya ma na ƙasa da kai, kana tausaya ma mabiyanka. To kenan wannan yana nuna ashe shugaba na gari shine shugaban da yake tausaya wa talaka, yake tausaya ma mabiyan shi. Allah ya ce: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik." Inda baka tausaya ma talakawan da suka bi ka, musulmin da suka bi ka, al'ummar da ta bi ka, Allah ya ce to da sun watse sun barka. Ashe kamar Allah yana mana ishara ne nan, duk shugaban da kaga ba ya tausaya ma mabiyan shi, to ko da sun bi shi kwana biyu ne za su watse su bar shi. Amma tausayin nan da yake nuna musu da jin kai da yake nuna musu, shi yasa Allah mai girma ɗaukaka shi kuma yake sa zukatansu suna ƙara son shi, suna bin shi. Kenan abin da ai muke cewa akan wannan abun farin ciki ne. Sai dai kamar yadda yan uwana suka ce, shi kowane irin mataki wannan idan aka ɗauka, to akwai babban abin da ya fi wannan, wanda shine sa ido. Sa ido nan shi ke sa abin ya ɗaure, shi ke sa a daɗe ana yi, shi ke sa talaka ya mori abin. Saboda idan babu sa ido, sai ka ga abin kwana biyu ne sai ya tsaya. Ko kuma waɗanda aka sa abin a hannunsu, in ba a sa musu ido ba, aka kula da aikin, ko suna nan ga yadda ya kamata, ko talaka yana nan ga moruwar abin yadda ya kamata, sai ka ga su suke moruwar abin, amma talakan da ya kamata ya mori abin bai moruwar shi yadda ya kamata. So ya kamata ga shugabanni ne waɗanda aka sa wannan taimakon a hannunsa, tunda taimako ne, wani tallafi ne aka kawo wa talaka, to ya kamata waɗanda aka sa wannan a hannunsu su riƙe amanan nan da aka sa ta hannunsu. Mutum ya sani fa, duk abin da ya shafi al'umma, idan an ka sa maka shi a hannunka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amana ce aka sa a hannunka, ka kula da wannan amanar. Annabi ya ce duk wanda Allah ya sa wani abu na al'umma a hannun shi, sai ya tausaya wa al'umma shi, to Allah ya tausaya mishi. Duk wanda Allah ya sa wani abu na amanar al'umma a hannun shi, ya tsananta ma al'umma shi, to Allah ya tsananta mishi. Wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kan kowane shugaba da kowane da aka sa wani abun amana a hannun shi, ya kula da wannan. In ka yi sauƙi dan kanka ka yi, Allah zai nuna maka shi, kuma tun nan duniya za ka yi ta ganin sauƙi da haske a cikin al'amuranka. Idan ka tsananta kuma ka ƙi tausaya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun nan duniya za ka fara ganin tsanani da wahala kafin ma ka haɗu da Allah. So ya kamata a kula da wannan amana. Ita gwamnati dai ta yi abin da ya kamata ta yi tunda ta kama talaka sauƙi. To waɗanda aka sa wannan sauƙin a hannunsu kuma sai su kula da wannan amana.
Masha Allah, mun gode. Daktar, bari in dawo ɓangaren ka. A matsayin ku na ƙungiya, sannan kuma ban sani ba za ka fayyace mana da wani fanni da wani fanni ne wannan mataki na raguwa ya shafa da ita gwamnatin ta ɗauka.
To, fannonin da wanga ƙuduri ya ɗauka, kun ga zan ba ku abin da aka ce ma exemple ga Turanci. In kuka ɗauka examen na likitoci, akwai abin da aka ce ma radio. Don radiyon nan yana cikin abubuwan da an ka rage. Akwai examen na ɗaukar jini na laboratoire. Donc bayan wa'annan, a shiga fannin harkar aiki, kamar chirurgie da ake ta tiyata, harkar tiyata. Duk abin da ya zamanto aiki na tiyata, kowane iri ne, an rage fanni da kashi 50. Kenan ya zamanto a cikin aikin da ake na likita, yawanci duka duka an rage komi prestation ki. Yanzu in kuka ɗauka su likitocin, an yi classer su ne par matakin su da girma girman su. In kun ka ɗauka cikin karkara, likitoci na farko su ne ake ce ma case de santé. Consultation a can dala 100 ne aka yin ta a da, amma yanzu da an ka kawo wanga tallahi ta komo dala 50. Kun gani ya rage 50 bisa kashi 50.
In kun ka zo a CSI, CSI su ma kala biyu suke. Donc la même chose, au lieu ka biya 300 kuɗin ganin docteur, sai ka biya 150. An ji dama kenan. District shi ma haka ne. Har ku zo ku sabko biskan hôpitaux nationaux, duk farashi an rage shi da kashi 50. Nan ne daɗin abun yake. Kuma inda muke ƙara jin daɗin wanga matakin da ministère kin santé suka ɗauka, menene mun ka saba gani a da? Sai ka ga ɗan malati ya zo likita, ya shiga circuit na aikin likita, kamar a ce opération ne za a mishi, ya yi ƙoƙari ya ɗauki mota ya zo Yamai, ko an turo shi daga can garin nasu, likitocin ba su aiki, su ce ya zo nan Yamai. 'Yan kuɗin da gare shi ya fara shiga aiki, har a kai tsakan aiki sai ka ga ya ɓace, kuɗi sun ƙare. Kuma babu hanya wadda za a iya a taimaka mishi a yi rattraper abun nan da babu. Service social yanzu ya zama to ana ɗan kama mai ba kamar wadda ake so. Suna dai ne. Amma wanga mesure da an ka ɗauka, fi sabilillahi, in dai mun riƙe da su talakawan da mu likitoci, insha Allah kowa zai jin daɗin shi.
Masha Allah. Bari in dawo gare ka, Malamin Masani. Ɓangaren ku nake ganin, ban sani waɗanne matakai za ku ɗauka na wayar da kan magoya bayan ku na ganin cewa su ma sun raka wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka, domin wani bi koke-koke na yawa a kan su kansu likitocin. Idan mara lafiya ya tafi, sai ana ta ya je nan, ya je nan, ya je nan. Akwai matakan da aka ɗauka wa shi kila kanshi mara lafiya ɗin, a ba shi kulawa kuma a raka shi, a bi shi inda bai sani ba, a kwatanta mishi har ya kai ga shi dokta ɗin da ya kamata a ce ya diba shi. Ban san wani jan hankali za ku yi a wannan ɓangaren ba, na ganin cewa wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, talakan dai ya ji daɗi sosai.
Kamar yadda na ce, Malam Zakari, muna maraba da wannan ƙuduri da ministan wanga namu ya ɗauka. Mu a SUSAS, aikinmu na farko shine wayar da kai da kuma sada labari. To, a cikin wannan ƙudurin da gwamnati ya ɗauka, muna shirye don mu yi wannan aikin namu na wayar da kai da kuma ganar da mutane da mu masu shugabannin likitoci na fannin namu na SUSAS da kuma population kuma duka na Niger gaba ɗaya. Abin da nake so in ƙara biskan wannan, malam da ya yi bayani ya zo biskan a bi abin da aka a bi abin sau da ƙafa. Cikin abin da zai sawa shi wanga ƙudurin da gwamnati ya ɗauka a jima ana yi, don saboda shi ne ya hi a jima ana yi. Na farko, muna da buƙatar gwamnati ya taimaka wajen kawo ma'aikata da dama a cikin likitoci, a kawo ma'aikata, a ɗauki ma'aikata aiki da yawa wanda za su yi wannan aikin. Saboda abu na farko ma'aikata, na biyu kayan aiki. Saboda abin da na gai da farin na ce mutane za su zo gidan likita, kenan ya kamata in suka zo, su zo su samu ma'aikaci wanda yake nan da zai tarbe su, da kuma an ce ka tai ka yi radio ko an ce ka tai ka yi ɗaukar jini, ya kamata in ka zo a ce eh, lalle ana iya yin ɗaukar jini. Saboda in za a yi wannan, in za a rasa su wannan ɗaya daga cikin wannan, za ku zo mai aikin ba zai yi ba. Miye ba zai yi ba? Za a zo a ce muku a wani appareil na yin radio ko na ɗaukar jini ya tsaya. Kenan ka gani ana nan dai. Don ku dan shi ne muke nema ga gwamnati ya ɗauko ma'aikata a kawo, a ƙaro kuma kayan aiki. Sa'an nan da na gayi da farin na ce in marasa lahiya ya zo likita, za a ɗauki jini, zai yi examen kamar harka hoshi ne. Zai kai har wajen likitan da zai mishi aiki ko kuma zai kai wajen likitan da zai rubuta mishi ordonnance. To ai kuma nan wajen akwai kuma wata matsala wadda za ta zo wa. Saboda In ma an ida an san abin da ke gare ka, in shi likitan ya rubuta maka ordonnance, in baka da kuɗin da zaka sai shi ma akwai matsala. To buskan wannan wurin ne kuma muke neman gwamnati ya san yadda ya ɗauki wannan matakai, ya kawo sauƙi wajen ɗaukar jini da yin aiki na tiyata da zuwa wajen ganin consultation da ake cewa ganin likita, ya kawo sauƙi, kuma nan wajen ma ya yi ƙoƙari ya kawo sauƙi wajen magani. Saboda shi in mutum ya zo gidan likita, kawa ana diban wata matsala ce ya kawo wadda yake so a warke, a yaye mishi ita. Ba ya zo ba ne dan duk gwaje-gwajen da za a yi, in dai shi in bai samu sauƙi ba, ana nan. Don kenan a yi abin da zai sawa a yi ɗauko daga wajen likita da zai diba mutum har wajen samun sauƙin ɗan malati. Kenan wajen harkar magani shi ma nan ya kamata gwamnati ya diba ya kawo sauƙi. Masha
Allah. Na gode, Mamman Sani. Habila, Mamman Sani ya ɗauko wani babban magana shi ma, wanda shi ma tana yiwa kila za a yi nazari su kan shi ne zancen magani. An yi gwaje-gwaje, an yi tiyata, an yi sauransu. Bayan shi kuma shan magani zai biyo baya. Nan ɗin ma in babu sauƙi kenan har yanzu dai ana nan gidan jiya domin gwaji. Bisa kan dai wannan zancen, sannan kuma akwai buƙatar waton ƙarin yawan ma'aikata. Ba a ɗauki wannan matakin ba, akwai ba ma'aikata ko kuma akwai ƙaranci na kayan aiki. Ban sani ba, ya za ka fassara wannan matsala?
To ai shi ne yasa ka gani Zakari mun ce shi wannan matakin ɗaukar shi babban abin farin ciki ne. Amma akwai ƙa'idodin da ke a ciki wanda in ba an kiyaye ba, an martaba su, to zai zama kamar aikin na baban giwa ne an kai. Wato kamar yadda likita ya faɗi, wannan mutanen CISAS, Mamman Sani, wato ma'aikata, ni kan kaina so da yawa nakan tambaye kaina, in mutum ya je likita, in misali kamar likita ya kamata ka gan shi ƙarfe 8, ko da wannan ya zama kamar wani abu ne wanda ɗaya daga cikin halayen da ko da yaushe muke kuka da shi akan likitocinmu, na ko ya zamanto ba su martaba kiyaye zuwa cikin lokaci na nasu aikin, ko kuma ya zamanto akwai wasu harkoki da waɗanda suka shahi wasu daban da suke yi wanda watakila ba irin yadda kai kake tsammanin ka zo gidan asibiti na gwamnati ka same su ba. Tunda kamar ana kukan ko da yaushe irin gidajen asibiti masu zaman kansu waɗanda suke kafaɗa da kafaɗa suke aiki da likitocin dai ne, har yanzu su ɗin dai ne waɗanda suke aiki a nan gurin gwamnati kuma su ne suke can. Wannan ana iya dibin shi a wata gaba wadda ita ma tana kawo lahani. Duk me ya kawo haka nan shine kamar abin da Mamman Sani ya ce, wato ƙarancin ma'aikata yana iya kawo hakan. Tunda lalle akwai lokacin da kake da shi na ka zo ka yi aiki, wanda shi wannan ka'ida ce ta wadda in ka hau ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za ka sauka. Lokacin da ka sauka kana da yanci, lokacin da ya rage naka ne ka je ko gidan asibiti mai zaman kanshi ko kuma makamancin haka, wannan daidai ne. To amma kuma ya kamata yadda ya ce a yi la'akari da yadda za a yi a ɗauki ma'aikatan ya zamanto sun wadata. Ko da a ce misali Mamman Sani ya hau ƙarfe 10, ƙarfe 8 na safe ya sauka ko 12 na rana, ya kamata a ce kuma hallau irin yadda muke ganin kamar sauran ma'aikatu, wani ya sauka sai wani ya relève, misali kamar wani ya hau gurin shi. To sai zamanto in akwai yawan ma'aikatan, kaga ba za a samu gibi ba na cewa ɗan malati ya zo yana kullum kai da kawon, je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo. Tunda je ka dawo nan sau da yawa rashin ma'aikata ne, ka gani ko? To kuma har yau kuma maganar kayan aikin shi ba, in ka duba kayan aikin ai sau da yawa ana kuka, sai a ce ko abu ya tsaya ko kuma na'ura kaza ba ta aiki, sai an gyara, sai an yi koyi kaza. To duk wannan abubuwa su ma dole sai an sa ƙaimi wajen ganin yadda za a yi a ɗauki matakin ita na'urar kamin ta tsaya, menene a budget ɗinta wanda zai gyara ta, akwai shi ajiye. Ka gane ko? Ba sai ta tsaya bane za a koma ana lissafin ya za a yi. In ta yi tsayin da ba za ta tashi bane sai an kawo ta. Kaga kenan sai an kawo ta kuma zai zo talakan ya zo yana neman wannan abin da aka ce, sai a ce mishi ai babu. To kaga sai talakan ya koma kuma da wata damuwa da kuma ma wani shakkun cewa anya abun da gaske ne. To muna so gwamnatin da ita wannan ba ta siyasa ba ce, tunda kowa ya sani sojojin nan mutane ne waɗanda Allah dan ya yi muna rahama mu talakawa, Allah ya kawo su ta hanyar da ba mu yi tsammani ba. To don haka kenan muna son a ce duk abin da za su yi, tun daga ɗaukan mataki zuwa ga aiwatar da shi matakin, su yi abin da duk zai sa, kullum ina faɗi, su bambanta sha'anin faɗarsu da aikinsu, wato faɗar ta zama daidai da aiki. In an ka faɗi a ga aikin shi ma ya zama haka. Banban da abin da muka saba gani wanda ka san su 'yan siyasa, ka san kullum ina zargin saboda ai sun wahalar da mu ne, dole za ka ga abin da ake faɗi daban, Kuma gurin aiki abin da ake aikata daban. To muna so gaskiya su magabata su yi ƙoƙarin da duk za su yi, yadda suka yi alwashin nan na cewa lalle sai sun mai da Nijar ɗin nan ta zama shakallo, yadda ɗan Nijar ɗin da ya gudu dan saboda Nijar tana cikin ko wani yanayi na wahala ko kunci na rayuwa ko kuma na ƙaƙa za mu yi, ya ji yana sha'awar ya dawo saboda an saisaita lamura, abubuwa sun daidaita, wato abubuwan da duk ya kamata a yi domin sauke nauyi na jagoranci ga talaka an sauke. Wannan shine muke fata. Kenan magana ce mai muhimmanci, ɗaukan ma'aikata su zama suna nan wadatattu, kayan aiki su zama ko da suna nan ɗin a ɗauki matakan yadda za a yi a inganta su, kuma ya zamanto bayan inganta su ma a yi tunanin kamar yadda tsarin bature yake, in yana aiki da abu, kafin abin ya kai ga lalacewa ya kawo wani kusa da shi madadin shi, wanda yana lalacewa sai a zo a juya sai a yi haka, wancan sai a je a kai wurin gyara, wannan shi sai ci gaba da aiki. Kaga ba magana tsaya. Da haka wannan muna so har yanzu dai ƙwararru su ci gaba da nazarin yadda za a yi a ɗauki matakan da za su sa, kamar yadda Mamman Sani ya ce, da kayan aikin da kuma ma'aikatan, a yi nazarin da zai sa su wadaci talaka, su wadaci al'umma.
Cikin wannan tafiyar shakka akwai magana alkawari, kuma aka ce ka ɗauki alkawari dole ne ka yi ƙoƙari ka ga ka cika shi. Alkawari da kuma wato zai ƙara ƙarfafa amana tsakanin al'umma da shugabanni. Shugabanni daga cikin alƙawarkan da suka ɗauka suna ci gaba da kiyayewa, kuma ana ɗauka daidai gwargwado. Yanzu kila wannan aikin za a damƙa shi amana ce ga waɗanda ke da ruwa da tsaki a cikin abin da shafi wannan wato sha'ani na kiwon lafiya da yake da muhimmanci ga kowane ɗan adam. Ban sani ba, menene muhimmancin amana da kuma alkawari ga shi kowane ɗan adam ko kuma ce musulmi?
To lallai kamar yadda ka ce Alhaji Zakari, alkawali da amana abubuwa ne wanda kusan tare ne suke, kuma sifofi ne na ƙwarai daga cikin sifofin mutanen kirki. Allah mai girma ɗaukaka a farkon Suratul Mu'minun, sadda ya baiwa aljanna bakin magana ta yi magana cewa su wane ne za su shigarta, sai aljanna ta ce, buɗe bakinta ta ce, "Qad aflahal mu'minun." Haƙiƙa muminai waɗanda za su shige ni aljanna, wannan sun rabauta. Su wane ne muminan nan? Sai Allah mai girma ɗaukaka ya zano sifofi guda 10 na mutanen kirki. Daga cikin sifofin nan sai ya ce, "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Mutanen kirki, in ji Allah, su ne waɗanda suke kula da alkawali, suna cika amana. Wannan Suratul Mu'minun kenan. Sai Allah ya ce, menene sakamakonsu? Allah ya ce, "Ula'ika humul warithun." Wa'annan su ne magada. Me za su gada? "Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun." Su ne waɗanda za su gaji gidan aljanna ta Firdaus, kuma idan suka shiga za su dawwama ciki ne babu fita. A Suratul Ma'arij, ita kuma tsakiyar surar, da Allah ya kawo sifofin mutanen kirki, nan ma sai ya sake maimaita irin waccan ayar da Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi a Suratul Mu'minun, sai ce, "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Mutanen kirki su ne masu kula da amana, masu cika alkawali idan sun ɗauka. A nan kuma sai Allah ya ce, "Ula'ika fil jannati mukramun." Wa'annan a cikin aljanna za a girmama su, a ba su daraja. Kaga a cikin ayoyin ga duka Allah ya haɗa amana da alkawali tare. So kai da gwamnati ta ɗauke ka aiki, likita ne kai ko malamin makaranta ne kai ko ma menene, amana ce ka ɗauka, lokacinka ne aka saya. A ce daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na yamma, to wannan lokacin gaba ɗayan shi ba naka ba ne, don ka riga ka saida ma gwamnati shi. Ko baka aikin komi ofis ɗinka, dole ne ka zo ka zauna wannan lokacin saboda amana ka ɗauka. Da a ce misali ka zo asibiti ko ajinka na koyarwa ƙarfe 8 da minti 30, wannan fa minti 30 inda baka zo ba na gwamnati ne. In ka karɓi albashin minti 30 nan ka ci wuta, tunda ba naka ba ne wannan minti 30 ɗin nan. Sai dai ko in ka ba da uzuri kuma aka karɓi uzurinka na cewa ga abin da ya hana ni zawa minti 30 ɗin nan. Ko ka kai ƙarfe 5 da minti 30, alhali 6 kake sauka, to To wannan minti 30 da ka sauka kafin su cika ba naka ba ne, na gwamnati ne. Idan ka ci kuɗin shi kuma baka ci kuɗin halal ba, dan baka cika alkawali ba. Kenan ya kamata a ce daga cikin abubuwan da gwamnati za ta yi kan ire-iren waɗannan ƙudurruka da take ɗauka masu kyau, to ya zama ma'aikatanta kuma ta musu wani horo na musamman na wayar da kansu akan muhimmancin alkawali. Kowane addini ma kake, ba musulmi kaɗai ba, kai ko Kirista ne kai, a addininka akwai irin waɗannan ɗabi'u na ƙwarai, ballantana kai musulmi. Ya zama na an horar da kai ka san muhimmancin alkawali, ka san girman alkawali da amana idan ka ɗauka. Ya zama kuma an horar da ma'aikata yadda za su mu'amalanci marasa lafiya, yadda za su nuna musu tausayi da jin kai, yadda za su magance su da mu'amalarsu ta ƙwarai ma kafin su magance su da maganin da za su rubuta musu. Saboda yana daga cikin abubuwan da, kamar yadda likitoci sun sani, za su iya magance marar lafiya shine ya samu mu'amala ta ƙwarai daga mutum, ya samu ya ga tausayi da rahama da jin kai daga kai da kake kula da shi, kai mai jinya shi kenan. Ya kamata a ce daga cikin irin sa idon da suka yi bayan an samar da wadatattun ma'aikata, an samar da wadatattun kayan aiki, ya zama na kuma an samar da horo na musamman akan abin da ya shafi cika alkawali da amana da kuma yadda ake mu'amalanta marar lafiya.
Masha Allah. Doktor, bari da ɓangaren ka. A wani zamani kun koka kuma da matsala na ƙarancin ƙwararrun likitoci, kuma ba da wani adadi da ya kamata a ce duka doktor guda akwai adadin yawan jama'a da ya kamata a ce ya kula da shi. Ban sani ba, wannan matsalar da yake an shiga cikin wannan matakin, an shawo kan wannan matsalar ko kuma har yanzu akwai ta?
To, ana nan dai ana gyara za a ci.
Na'am.
Gwamnati ta ɗauki ƙudurin ta ɗauki likitoci ƙwararre. To, a can shekarun baya wadda an ka saba yi, kamar ba zowa ne ake a jarraba ba. Mu ma mun shiga cikin wannan. An ka kawo ordre d'ancienneté, kamar in wanga ya rige ka samun takardar shi ta likita ƙwararre, don shi aka ɗauka tunda an ga kamar shekarun da yana aiki ya hi ka expérience. Donc yanzu sai an ka ce to daga yanzu concours za a sa mutane su yi. To ana nan dai ana tattauna, in Allah ya yarda na san da ana samun hanyar ƙwarai, tunda gwamnati sun ɗauki alkawali, mu kuma da acteur kin Voilà, kin kiwon lafiya, mu ma dai muna nan ana aiki cikin wannan, kuma Allah ya yarda wanda aka ci zancen ƙasar nan, insha Allah ana samun hanya ta fita in Allah ya yarda.
ɓangaren kiwon lafiya. Na'am. Yanzu wannan matakin, na san da cikin manyan birane kila ko za a ci karo da waɗansu matsaloli ba masu yawa ba ne. Wani matakai ne za ku ɗauka na ganin cewa magoya bayan ku da ke cikin karkara, inda nan ne talaka yake kuma nan ne yake buƙatar ya ga ire-iren waɗannan matakan an ka ɗauka, a ce kullum wato al'umma cikin birane su ne ke cin moriyarsu, su ma a ce wannan matakin da aka ɗauka sun ya kai gare su al'umma?
To, kamar cikin aikin mutum akwai abin da ake cewa motivation. Yau akwai wa'anda a cikin zone reculée, kamar cikin karkara inda adda nisa, babu hanyoyin motoci, babu lantarki, babu abu. Kenan ana iya kamar wa'annan da sun ka ɗauki niyya su tai ko gwamnati ta kai su, a ɗan diba tallahi wanda za a ƙara musu, wanda zai ba su ƙarfin aiki. Yana sa mutum ya zamana wajen aikin shi, bai sa cikin kanshi ya dawo wurin da zai samu kamar daɗi da ake samu na aiki wannan. Kenan in kuma gwamnati tana yi, ana zanki kamar ga turanci réévaluer, kamar a ce an sa ka aiki.
Ana yin bita.
Eh, ana bita. A sa des garde-fous. Ban san ƙaƙa ka gan shi da Hausa ba.
Za su riƙa bincike.
Aha, voilà. Ana yi, ana diba, ana kiyayewa, insha Allah kuma ana cin nasara bisa wannan.
Na'am. Na'am. Bari da gare kamar misali, wani matakai za ku ɗauka, tunda cikin bayanin ka ce ku ayyukan ku shine na wayar da kai. Kuna da magoya baya a cikin karkara, kamar yadda na yi wa doktor irin wannan tambayar. Waɗanne matakai ne za ku ɗauka a matsayinku na ƙungiya na ganin cewa wannan matakin da zai fara aiki daga farkon watan gobe, Sun mutunta shi kuma an cimma burin da ita gwamnatin ta sawa gaba.
Barka, Malam Zakari. Don kamar yadda na ce, muna shirye, muna maraba da wannan ƙudurin, sa'annan kuma muna shirye mu yi aikinmu na wayar da kai game da wannan ƙudurin da aka ɗauka, don saboda a jima ana yi, saboda shi ne muhimmin abu. A jima ana yi, ba zancen an ce an zo an yi ba, an ce za a yi, sa'annan kwana biyu kuma a zo a ga wannan abun ya ruguje. To, cikin wannan abun da na gayi, na ce a ɗauki ma'aikata da yawa, saboda wani bi in ana zancen likita wanda yake cikin babban birni, sai ya ga kurum ya zo hospital inda zai zo ya ga ma'aikata da yawa, wanga ya yi nan, wanga ya yi nan. A ɗauka a je har can wajen abin da ake ce ma case de santé, CSI. Akwai CSI a nan garin, a cikin Niger, CSI wanda mutum guda ke gudanar da aiki, mutum guda.
Duka ayyukan sauran jama'a shi ke yi shi kaɗai.
Duka a ce CSI yanzu guda, mutum guda ne ke kula da ita. Wanga yana kawo matsala. A yanzu wanga ƙudurin da aka ɗauka za a, gwamnati ce, abun da za a samu, kamar abun da zai aihuwa shine mutane 'yan Niger za su je gidan likita da dama. Muna son haka nan. Kenan ya kamata a kawo abin da shi secrétaire général na ministère ya ce, mesure d'accompagnement. Mesure d'accompagnement, a kawo ma'aikata, a kawo kayan aiki. Don in aka yi magana gidan likita sai a ce babu tarbo mai kyau. Tarbo ba wannan likitan da kuka zo kuka iske shi, wani bi tarbon ba saman kanshi da yake ba. Shi zai yi nashi ƙoƙari wajen tarbo na wajen ya na malati ya zo, ya kwantar da mishi da hankali, ya gane, ya ce mishi ya zo, kuma zai yi ƙoƙarin nemo mishi
sauƙi.
Sauƙi cikin abin ga shi. To kun zo ya zo ya iske wanga ɗan likita ya ini yana aiki shi ɗai. Wani bi buskan 'yan malati da suka huce abin da ake ce ma, kamar kowane likita an san ga daidai 'yan malatin da ya kamata ya ɗauka. To wani bi in aka hucen nan rai da jini, ana iya samun gaskiya abin da ake ce ma
yanayi na gajiya da sauransu.
Yanayi na gajiya. Don ka dan shi ne muke so gwamnati ta kawo ma'aikata wanda zai sawa wannan shi likitan da ake za a zo wajen shi, kafin ya gaji wani ya zo ya ɗauka kuma ya ci gaba. Don ka aikin sai ya yi kyau kuma a samu biyan buƙata.
Habila ya ɗauko wani batu wanda ana kokawa da shi sosai, shine maganar nan ta tarbo a cikin asibiti. Wannan maganar tarbo abu ne wanda ke da muhimmanci, zai raka wannan matakin da gwamnati ta ɗauka idan aka ƙarfafa wannan ɓangaren.
Kwarai da gaske yana da kyau. Yadda ustaz ya bayani ɗazu, na ji daɗin ƙwarai bayanin da ya yi, musamman jan hankali ne ga dukkanmu, wanda kowane irin aiki kake yi akwai alhaki. So kamar yadda hadisi Annabi ya ce, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi." Kamar duk abin da kake yi abin kiwo ne, kamar kiwo ne aka baka. To akwai tambayar da za a yi maka game da abin da aka baka. Kenan yau ina tsammanin abubuwan da ustaz ya faɗi, nauyi yana kan mu dukkan mu al'umma, mu gaya ma juna gaskiya cewa ke idan kana wani aiki ne wanda ya dangance ni, ya shahi ni ne zan zo wajenka, to a matsayin amana ne na zo wurinka. Kenan ka kula da wannan amana, saboda gobe Allah zai tambaye ka ita. Kenan idan akwai lokaci na, ka kula da lokacin nan nawa. Idan akwai sakin huska, ka kula da sakin huska. Ina tsammanin cikin aikin nasu su likitocin ba ana koya musu yadda sakin huskan kaɗai yana kawo wani kaso, adadin kaso da ake buƙatar na samun sauƙin mara lafiya, ko kuma ɗan rakiyar mara lafiya. Tunda ɗan rakiyar ma shi ma wani tashin hankali yake ciki in ɗan uwan shi ya shiga damuwa. Kenan duka yana da kyau mu ɗabi'antu da ɗabi'a mai kyau, wanda kamar yadda ka ce, magana da ka kawo yanzu na zancen tarbo, wato shi ne ai duk ya kawo, ina ga ustaz ya wannan bayani na cewa amana ce. So in mutum ya zo, akwai abubuwan da yanzu wannan halin da za a shiga daga bakin 1 ga wannan wata na gobe da zai kama, za ka ga in ku 'yan jarida kuka je, za ku ga za a fara samun matsaloli da wasu daga cikin gurɓatattun likitoci, tun da cikin al'umma dama akwai waɗanda wasu kawai ba yadda ka iya da su, halinsu Allah ya yi su haka, sai dai ko wataƙila an sa addu'a Allah ya canza su. Amma haka ne Allah yake mutane, wani ya yi shi mai sauƙin kai, wani ya yi shi mai tsanani, wanda za ka gan shi kamar ya cinye ka akan aikin. So duka waɗannan abubuwan da ka ce tarbon nan yana da muhimmanci shi ma A cikin wannan yanayi da za mu shiga, a san idan ɗan malati ya zo wanda bai fahimci me ake nufi da wannan mataki da aka ɗauka ba, kai likita ka san yadda za a yi tarbon da za ka mai, ka kwatanta mishi ba tare da ka hantare shi ba, ko kuma ka musguna mishi, ko kuntata mishi, ko ka yi wani abin da zai ƙara mishi damuwa na har ya manta cewa gwamnati ta ɗauki matakin ya mai alheri. Ka fahimta? So yana da kyau kenan tarbon nan shi ma yana taka rawa sosai a cikin aiki na shi likita. Ina tsammanin likitoci za su yi bakin nasu ƙoƙari. Ana kuka sosai, amma su ƙara dagewa don ganin sun kwatanta gyara yanayin daga cikin wasu daga cikin ma'aikatansu, tunda akwai ƙungiyoyi, yadda Mamman Sani ya ce, suna aiki na wayar da kai. Kai ya zama wayar da kan kaɗai ga 'yan malati, tunda za a ce 'yan malati in kana da ciwo kakka tsaya sai yayi kaza waye, da ka ji baka jin kaza ka zo likita. A wayar da kan ma ya zama har da su kan kansu likitocin, a riƙa zama ana lacca da yadda za a yi a fahimtar da juna cewa amana ce tsakaninmu da al'umma, amana ce tsakaninmu da gwamnati. Cuɗanyar da muke yi amana ce, so mu yi cuɗanya mai kyau, mu yi cuɗanya da za ta sa ta zama alkhairi tsakankaninmu. Kenan wannan abu ne wanda duka mu sai mun haɗa. Yadda mutane suke cewa ne, kamar tahiyar ƙasa ba tahiya ba ce ta masu iko kaɗai, ba tahiya ba ce ta shi shugaban ƙasa kaɗai. Duk matakin da magabata za su ɗauka, in dai har matakin nan don amfaninmu ne, to wallahi ba za mu yi nasara ga samun riba wannan matakin ba sai mu duka mun kama. Bai yiwa gwamnati dan ta ɗauki mataki mu yi tsammanin kai tsaye za mu samu résultat ko kuma samu sakamakon da mu za mu ce alhamdulillah. Dole sai mun kama ne. Waye zai kama? Mu ɗin da aka ɗauka dan mu ne za mu kama. Mu wayar da kan juna, sannan mu yi aiki tsakani da Allah kan wannan matakin da an ka ɗauka. Ina ga haka zai taimaka mu samu biyan buƙatar shi abin da gwamnati yake so na cewa ya ɗauki matakin, kuma ya aka zo aka yi bita zuwa shekara kaza, me aka samu? Sai a ga an samu raskwana. Shi gwamnati a gaya mishi me nauyin shi, yadda muka ce ma'aikata su yawaita, kayan aiki su zama akwai su, ko da ana tsammanin za su lalace, akwai wanda za a mai gurbin su da su. Duk wannan nauyi ne na gwamnati, kuma a gaya mishi, kuma shi in an gaya mai gwamnati, shi kuma ya yi din, sannan mu kuma ɗin mu yi aikin. Kan mu zo mu zama muna da kayan aikin kuma an ɗauki ma'aikatan, kuma mun je mun sa wani hali daban wanda ba aikin muke yi ba. Tunda ai kamar da Mama Sani ya ce, a ƙasa can karkara in ka koma can ne wahala take ko? To Mama Sani, har a nan cikin manyan asibitocin akwai wahala, saboda zaka ga ka zo, maimakon ka zo da safe da wuri yadda shi likita ya ce maka ka zo ƙarfe 8, shi kuma likitan bai zo ba sai ƙarfe 9, kamar da malam ya ce ya manta cewa amana ce sauran lokutan nan. Kaga ai bai yi ba, kuma ai ba ƙarancin ma'aikaci ba ne yasa ai na zo ƙarfe 8 ban samu biyan buƙata ba. Akwai ka ɗin kuma ka san cewa ajandar ka ka zo ƙarfe 8 ɗin ne. Ni na zo ɗan malati a ƙarfe 8 ɗin, kai baka zo ba sai ƙarfe 10. Ai kaga an ƙara min ciwo akan ciwon da nake da shi kenan. Tunda ya kamata a ce in ka zo ƙarfe 8 ɗin ka kula da ni, ka rubuta min abin da ya kamata ka rubuta ne dan da gaugawa in je in same shi, in ma fara shan shi, in na sha ne in koma gida in huta. Ai kaga ka kama min wajen samun lafiya kenan. Kai kuma baka zo ba sai ƙarfe 10 ko 11, kuma ka zo cikin yanayin da kamin ma ka diba mu yanayi ne na watakila ko kai kan kanka ka yi wani abu ne kamin ka zo, wato kana da kasala. Kaga sai ya zama hoda ce tsakaninka da kai da 'yan malati, baka zo ba cikin lokacin da ya kamata. So gaskiya akwai damuwa wadda dole mu al'umma sai mun tsaya mun gyara. Magabatan nan suna da kyakkyawan niyya kamar yadda muka faɗi nan, duka mun yi ittifaki, amma wallahi duk burin da suke da shi na su ga sun saisaita ƙasar nan ko kuma sun daidaita akalar ƙasar nan, wallahi bai yiwuwa in ba mun gyara halayen mu ba. Dole sai mun gyaro kanmu, kowa ya dibi kanshi, me yake yi na lalata wanda ya shahi society ko kuma wanda ya shahi al'umma, me yake yi wanda ke kawo matsala, wanda shi kan kanshi ya san in ya kalli kanshi ya san yana illa, to sai ya gyara wannan illa tashi. Hakan zai sa mu samu biyan buƙata.
Na'am. Bari in dawo gare ka, Sheikh. Akwai wato a ƙasar nan yanzu an lura cewa duka wani matakan da za a ɗauka, mutane ba sa bincike, ko da sun ga abun an samu kuskure, sai a riƙa amfani da shafukan sada zumunta ana ɓata tahiyar. Misali, mun san da wannan tahiyar kwana biyu da ta fara aiki, akwai waɗanda za su fake, ba su ji labari ba ko kuma ba su gani ba, za su fara ɓata kushe abun ko kuma kushe su kansu likitocin cewa an ce an ɗauke nauyi kaza na kaso daga aikin da za a wa mutum ko kuma makamantansu, amma kuma likitocin ba su gayi. Kuma shi ma idan ka bincika duka jita-jita ne, na ji an ce, na ji an ce ne. Ban san wani jan hankali za a yi wa irin wannan mutanen ba.
To ai Alhaji Zakari, kamar yadda 'yan uwana suka riga suka gabatar, duk irin waɗannan ma alherai da ake samu yana daga cikin hanyar da za ta sa talaka ya more su, ya zama akwai wata kafa ta sadarwa Mai ƙarfi wadda za ta iya ɗaukar labari kai tsaye ta kai ma talaka komai nisan shi a cikin ƙauye. Wannan hanyar ta sadarwa da kuma yaɗa bayanai da wayar da kanun mutane yana taimakawa kuma wajen wato magance ƙaryayyaki da hanyoyi wato na da ake amfani da su da ake yaɗa magunguna da kuma labarai na banza ko kuma labaran da za su kawo matsala a cikin zamantakewar al'umma ta yau da kullum. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah mai girma ɗaukaka ya kafa mana wata ƙa'ida ta wajen ɗaukar labari ka isar da shi, kai mai ɗauka da wanda ake kama labari. Ƙa'ida ita ce bincike da tantancewa ga wanda yake kawo maka labari, shi wane ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune wata rana a cikin garin Madina, yana da mata guda tara. To sai aka samu matsala tsakanin shi da mata, irin matsalar da ake samu cikin kowane gida. To wani da ya kwashi labari ya yada cikin gari, sai ya yada labarin ba yanda yake ba, cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki matan shi gaba ɗaya. Alhaji Zakariya, ko mutum ne da adda mata huɗu wanda ba annabi ba, a ce ya saki mata huɗu lokaci guda, abin yana tayar da hankali, ballantana wanda yake da mata tara kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan aka yi ta yada labarin cewa annabi ya saki matan shi, annabi ya saki matan shi. Sai Allah yake ce mana a sura mai lamba 4: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Mutane sun kasance idan suka ji labari, ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne, ko na kwanciyar hankali ko na tashin hankali, sai su yaɗa shi. Allah ya ce walau radduhu ila Allah, inda duk labarin da aka samu an maida shi ga Allah, wa ilar rasuli, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke da masaniya da ƙwarewa a wannan fagen da sun san menene gaskiyar labarin. Shine sa kowane labari da zaka ji ana yadawa, to akwai waɗanda su fagensu ne, su wannan fagen nasu ne, sun fi kowa sani akan shi. Yanzu abin da ya shafi kiwon lafiya, ba ka gayyato doktoci ba da waɗanda suke da masaniya akan kiwon lafiya? Kaga haka ya kamata kowane labari idan ya zo ma sai ka maida shi ga wanda abin Allah ya ba shi ilimi akan shi. To shi wanda yake da ilimin abin ya san yadda zai tantance labarin, ya fitar da na gaskiya da mara gaskiya. In abu ne da ya shafi tsaro, akwai waɗanda suke da masaniya akan abin da ya shafi tsaro. To inda su aka tambaya ko inda su aka saurara suka ba da cikakken labari, da ba a samu rudani ba. In abu ya shafi likitoci, a bari su su fito su yi ma mutane bayani da kansu, sai a samu cikakken labari wanda ba rudani ba. In abin ya shafi addini, akwai malaman addini, a saurare su, su su fito su yi bayani, kuma a bi bayanin da suka yi. Dama haka rayuwa take. To idan ana bin waɗannan ƙa'idodi na yaɗa labarai, to ba za a samu labarin da zai ka hargitsi ko matsala tsakanin mutane a cikin zamantakewa. So ya kamata jagorori su kula da wannan, tunda an samu sauƙi, to ya zamana kuma sun fitar da wato waɗansu da za su shiga karkara suna wayar da kan al'umma na karkara cewa ga sauƙin da gwamnati ta kawo. Ko ba komai, addu'ar talakawan nan da za su yi ma gwamnati alheri ne ga gwamnati, alheri ne ga shugabanni ne, tunda talakan da yake wato yake fama da matsala, abin da zai ɗauko shi daga ƙauye ma zauwa birni neman magani, abin ya zama matsala, sai ya ji a gida ma an zo mai da sauƙi har gida. Kaga addu'ar da zai yi ma shugabanni ne ma wata addu'a ce babba, kuma za ta amfane su, kuma ya samu sauƙi, kuma an wayar mishi da kai, kuma wannan zai zaburar da shi akan ya zo likitan ya nemi magani. Kamar yadda ake ta kukan cewa akwai ƙauyuka da yawa wanda mutane ba su da kuzari, ba su da wato abin gashin zuwa likita, ƙoƙarin zuwa likita. Kaga wannan wayar da kansu da za a yi cewa gwamnati ta ka sauƙi zai zaburar da su zuwa likita neman magani.
Sannan kuma wannan abin zai dandatse bakin tsanya irin labarai na ƙarya da suke fitowa. Kaga za a samu cikakkun labarai kenan daga masanan abin waɗanda su ne likitoci. Ya kamata ya zama an yi wato wani réseau na yaɗa labarai, wato da kuma isar da saƙonni ga talakawa, musamman waɗanda suke karkara.
Doktor, bari in dawo gare ka. Wannan matakin da ita gwamnatin ta ɗauka, an ji an ɗauki wannan matakin. Ban sani ba, a shawarwari, wani irin shawarwari ne ku a matsayin ku na ƙwararrun likitoci za ku bai wa ita kan gwamnati ɗin da ganin cewa wannan matakin da aka ɗauka ya ɗore, kar a fara kwana biyu kuma a fara tuntuɓe a ci karo da matsaloli?
To, su matakai yawa gare su. Na farko, kama matakan nan ya kamata a ce sun fara cikin likita ma. Menene matsalolin da za a iya samu? Na farko, kama mu da kanmu, in muna so mu ci albarkacin ƙudurin wanga da anka ɗauka, mu ma juna, ya ake ce ma wani, adalci. Mu ma juna adalci. Menene adalci? Yau za ka ga ɗan malati ya zo ganinka consultation. Ai layi ne ake ko, ana ba kowa lambar shi na shiga ya ga likita ƙwararre. Yanzu za ka ga wa'ansu su sai su ga in shiga gaban wancan in rige shi samu, kuma shi wannan tana wa tun da asuba ya zo ya shiga cikin layi.
Kai kuma
ka ce ka shiga ta gaban shi.
Kwanan ka sai lokacin da
Wannan ba daidai ba ne. Ko a ce a yi a gwadi wariya, wani don na san shi in sa ya shiga gaban wani wanda ya zo ban san bai da kowa, bai kamata ba. Kenan mu da kanmu ya kamata mu gyara zaman mu na likita, su ma 'yan malati su gyara zaman su in sun ka zo ganin mu, a tsaya a yi adalci. Na biyu, kamar wadda ustaz ya ce, a samu jaridodi waɗanda za su iya su bayyana zancen nan ya kai ga kunnuwan talakawa, tunda su ne yanzu abun da zai zamanto ma su su ci moriyar shi ƙwarai. A nan ga birni yawancin mutane suna iya biya ma kansu, amma ɗan ƙauye tallafin ga ɗan kaɗan kin da gare shi in ya zo sai muradu shi shi ma. Kenan zancen a bunƙasa zancen nan na jaridodi ya kamata shi ma a ja kunnuwan mutane saman shi. Shi ne abin da.
Ban sani za ka ƙara bisa kan abin da doktor ya faɗi bisa kan wannan, wato zancen tarbo da makamansu da ya kawo, zancen a yi adalci.
Eh, haka ne. Adalci haka ne, mu fara da kanmu, mu da kanmu.
Ku kanku likitocin.
Mu da kanmu mu yi ma kanmu adalci yana da kyau. Ina so in dawo biskan abun da ya kamata mu yi saboda abun da shi gwamnati ya kamata ya yi saboda wannan abun ya ɗore. Zan ɗan dawo baya. Taimakon da zai kawowa, comme shi secrétaire général na ministère da ya hito ya ba da wanga bayani, ya yi zancen abin da za su kawowa don a taimaka ma gida likitocin da su kuma don saboda ci gaba da wannan aikin. Abin da ya kira mesure d'accompagnement. Donc cikin wannan mesure d'accompagnement ɗin nan muna da buƙatar likitoci, kayan aiki da magani. Muna da buƙatar a kawo, saboda in aka dawo wajen wannan tarbo da ake cewa babu. Wani bi likitoci suna aiki har su huce
lokacinsu.
Lokacin da ya kamata su yi, kamar wanda suke yin garde da permanence wannan. Akwai nombre, akwai adadin likitoci wanda ya kamata a yi wannan abin da ake cewa tsari na sati ko na wata wanda ya kamata su rinƙa Canja juna.
canjin juna.
To in babu ma'aikata da dama sai a yi shi, sai ka ga likita ya yi saurin dawowa ɗaukar gadi. Wannan kuma yana sai ya samu daidai lokaci wanda ya kamata ya yi hutu, sai ga ya huce.
maimakon a ce yana hutu,
To wannan abun yana kawo matsala. Akwai kuma zance na wajen affectation, kamar yadda doktor ya ce da fara, akwai likitoci wanda suke cikin
karkara.
Daji, wajen karkara da wajen tashi hankali, insécurité. A samu wani abu wanda zai, me zan ce wa, ya ƙara musu ƙarfi, wani abun ƙarin gwiwa wanda zai sa su yi wannan aikin cikin yadda ya kamata.
ƙwarin
Bancin shi kuma akwai, me ake cewa, Ake cewa abu namu wanga na fonction publique, statut wanga na fonction publique, wanda yake cewa akwai shekarun da mutum ya kamata ya yi yana aiki a wuri guda. In ya yi shekara 3 yana aiki a wuri wannan, in ya tambaya yana so ya gurgusa daga nan wajen nan, kuma shi kuma minister namu ya kamata ya yi abin da zai sa shi wannan ɗan likitan a ɗauke shi daga nan a kai shi wani wuri inda ya tambaya. Haka ne, wannan yana sa shi ma ya kawo gudunmuwa, ya ƙara mishi ƙarfi cikin aikin da yake yi. Haka ne. To wannan abun yana yiwuwa ne in da sauƙi, in akwai ma'aikatan da dama. Saboda wani bi ko ana so a yi, in babu ma'aikatan da dama, wannan affectation in za su kawo matsala. Insha Allah.
Habila, a ɗazu da farko-farkon tattaunawar mu, doktor ya zayyano fannoni waɗanda wannan raguwa ya shafa. Sannan Mamman Sani ya kawo zancen shi ma ɓangaren magani yana kyau a ce ya shigo cikin wannan tahiyar. Ka san har yanzu akwai waɗansu an ka ce an ɗauke kashi 50 bisa 100 na duka abin da ya shafi To duka gaba ɗaya za su game.
Sai a da magani.
Sai a je cikin can likitan a rubuta maka magani, ka ba aka maganin ba, rikici ya tashi.
Gaskiya.
Na wajen ba san wani jan hankali da za ka yi ba.
To ai shi ne.
Ga jama'a.
Shi ne.
Har yanzu akwai wasu ba su ma gane inda aka dosa ba. An rage kawai gani suke komi ma ne na likita, komi an ɗauke musu.
To shine ina ji jiya ne ko na kallon talabijin na ƙasa, na ga sakataren ministan kiwon lafiya ya yi bayanai inda ya bayyana falla-falla abubuwan da abin ya shafa. Kuma doktor ma yanzu ya muna bayani, ina ji sai dai ko ɗan ƙarin bayanin da ina ji ko ya manta wajen ɓangaren masu haihuwa waɗanda za a yi ma tiyata, wanda su ma zai zama yanzu kyauta ne. Ina ji ba ma zancen kashi 50 ba ne, shi kyauta ne ko? Ya kamata mutane lalle su gane cewa ba wai coka-cokan ba duka in ka zo gidan asibiti komi kaso 50 ne aka ɗauke. A'a, magana ce ta 'yan gwaje-gwaje da za a yi da wasu 'yan radika da za a yi da wasu abubuwan da suka shahi ɓangaren hoshi. Kenan aka rubuta takardar magani, lalle ya kamata al'umma wannan ya rataya bisa wuyanmu, ƙungiyoyi kamar irin namu ko kuma malamai waɗanda suke bayanai su ma duka al'umma dai ta kama a faɗakar da juna don ka a samu hatsaniya na cewa in aka rubuta magani, to shi wannan maganin dama za ka je ka siyo maganin ka ne. Amma matakai na farko su ne aka dudduba aka ga cewa ya kamata a kawo sauƙi gare su, saboda gaskiya kawo sauƙi gare su kuma ba ƙaramin tasiri yake ba, saboda duk abin da za ka yi, kamar misali jaka 6 aka ce an maido maka shi jaka 3 in kamar radiyo ne, ko kuma abin da za ka yi a ce wani gwajin sai jaka 30 za a yi shi misali, to an ce an ɗauke 15 za ka ba da, ko kuma wani abin da ake yi ko 150 haka misali a ce an cire, a kusan 150 ɗin ma an ɗauke ma, ai kaga an baka dama ka je ko abinci mai gina jiki ka samu ka siye ka ci da wannan kuɗin kenan. Ba ƙaramin tasiri ba zai, duk da dai gaba ta ɗaukan magani ba a taɓo ta ba, amma wannan ɗin da aka yi wallahi ba ƙaramin tasiri ba zai, saboda zai ba da dama na farko abin da aka ɗauke man nan ka sa shi cikin magani, wato ka sa shi cikin sayan magani. Kaga in ka je kai radiyon jaka da ake jaka 6 ko da dala 20 ko ban sani ba da nawa, aka zo ka yi shi jaka 3 da wani abu, ai kaga jaka 3 za ka haɗa ka je ka sayi maganin da bayan an yi radiyo aka ce to ga abin da ya kamata ka sha. Kaga kenan kamar har yanzu dai an raka ka ne wajen, an raka ka kenan wajen farmasi kenan, tunda wancan ɗauke wanda aka yi tallafin kenan an ƙara ma aljihun ga nauyi ne ka je wato bakin farmasi ka ƙara ka sayi magani. To ba ƙaramin gudunmawa ba ne wannan abin zai kawowa. Shi yasa muke fatan Allah ya sa kamar yadda duk muka ce abin ya zama ya ɗore. Don ni kullum damuwa ta shine a fara abu ya zama ya zama na kwana biyu. Mun yi kuka kwanan baya game da matsala ta tsadar rayuwa wadda ta shahi al'umma bayan mun samu kanmu cikin wannan jaraba na magana shinkafa, wanda gwamnati ta saurari kuka kuma ta hoto ta zauna da 'yan kasuwa, aka zauna, ustaz duk suna shaida, malamai sun shaida, kuma sun yi bayanai na sun ji daɗi. Aka zo aka zauna da 'yan kasuwan nan aka daidaita, aka ce to mun daidaita, za mu yi muku kaza, shi gwamnatin zai kawo kayan ku, zai kawo su, kuma zai ɗauke duwan, zai ɗauke wani haraji. Ai duk an yi haka, an yi wannan yarjejeniya. Amma kuma aka zo aka wayi gari, to me ya kawo haka, Zakari? Duka wani bi cikin ƙasa idan ba a ɗauka hukunci ana samun matsala. To ko wannan sha'ani ya kamata a yi ƙoƙari a ɗauki matakai waɗanda za su sa idan akwai asibitin da wanda ke kula da jagorancin asibitin bai martaba wannan matakan ba, hukunci ya bi bayan shi, wato doka ta yi aikinta. Ka tsaya ana wani kamar abubuwa, mun shiga yanayi ne na kawai ƙasar mu muka sama gaba ko. To duk wanda bai son gyaran da ake so a yi, a bar doka ta yi aiki. Ba wai za a hidda shi ba ne, shi ba ɗan ƙasa ba ne, ɗan ƙasa ne kuma zai ci gaba da cin moriyar zama ɗan ƙasa. Amma hukunci da laifin da ya ma doka da karan tsaye da ya kawo ma ga ita doka, Hukunci ya aiki kan shi. Ai kaga wahalar da mutane suka sha bayan zaman da aka yi da 'yan kasuwa. Duk rashin wato bibiya ne wanda malam ya ce a riƙa bi sau da kafa. An ba mutane amana, an ce ku yi kaza, kuma ku kun yarda, ba tursasa ku aka yi ba, aka zauna da ku bisa ganin cewa cikin abin da ma aka ce ku yi din ba ku da faɗuwa, wato ba ku da asara, kuma kuka zo daga baya ba ku yi ba, kuma babu wani dalili ko kwara da kuka gani na cewa ga abin da yasa mun ji ba mu iya abin da muka ɗauki alƙawarin za mu. Kaga kenan ya zama dole mu nuna cewa akwai doka cikin ƙasa, kuma dokar ta yi aiki. In gwamnati ya zauna da kai ko kuma gwamnati ya huddo da tsari, kowa ya bi tsarin nan. Shi gwamnatin yake da nauyi ya kula da wannan. Wato in akwai doka kuma ana hukunta mutane, ina ganin za a samu mutane su daidaita kuma ya zama an samu biyan buƙata. Amma in aka ƙyale mutane su yi abin da suka ga dama, to kullum hukukan bai kariya. Zaka ga mutum ya ce na je, amma ni dai da na je na ga na'urar kuma na ga tana aiki, amma kuma sai na biya kaza ɗin nan da na saba biya. Kaga kenan wanda ke gurin, wanda aka ba amana, shi bai san cewa an shiga sabon tsarin ba, kuma bai martaba tsarin, kuma ko da kayi kukan babu wani hukuncin da ke biyan shi wannan mutum. To rashin hukunci yana kawo damuwa ƙwarai, yana kawo wato kullum sai kaga ana gidan jiya noman goje wanda ba mu fata.
Ustaz, wannan tahiyar ga mazauna karkara, ba sani ba kowane jan hankali za a yi musu na su ma su dawo su rungumi mai da hankali wajen zuwa likita, asibiti ana diba lafiyarsu, domin yawanci matsalolin daga can ne ake samun su.
Na'am. Alhaji Zakariya, kafin mu iso ga wannan tambayar taka, kamar yadda ɗan uwana ya ce Habila, wato kwanan baya idan ba ku manta ba, wani littafi na shugaban ƙasa ya fito da ya kumshi waɗansu ƙudurori guda huɗu. Daga cikin waɗannan ƙudurorin akwai samar da shugabanci na gari. To mun tattauna akan wannan, sai nake cewa a addinin Musulunci hanyoyin da za a iya samar da shugabanci na gari da su su ne kamar haka: shugaba ya zama adali ne. Adalci yana taimakawa wajen kyautatuwar shugabanci da kuma jagoranci. Sannan kuma ya zama wato sandar shugabanci tana bugun kowa, ya zama babu wanda ya fi ƙarfin doka. Wannan yana taimakawa wajen samar da shugabanci na gari. Yanzu misali, kaga yadda Habila ya kawo daga cikin abubuwan da aka sha fama da su can baya, gwamnati ce fa ta yi nufin ta kawo sauƙi don talaka, amma waɗansu daga cikin 'yan kasuwa su kuma suka ƙi. Sai ya zama na kamar dai sun fi ƙarfin gwamnati ne, kuma gwamnati ta gagara ta tankwara musu cewa ga yadda take son a yi a kama talaka sauƙi. To ko wanga abin da an kai yanzu, gwamnati ita ta yi nata, wanda shi ne ya shafi likitoci ko da ganin likita da sauransu, abin da ya shafi gwaje-gwaje. To abin da ya shafi sayen magani shi kuma ya kamata nan ma gwamnati ta sa ido ƙwarai da gaske ga masu farmasi-farmasi, yadda za su kama talaka sauƙi su ma, yadda wato talaka ba zai yi kuka da tsadan magani a wurin, yadda kuma ba wai likitan da ya dube ka ba ne zai gaya maka farmasi inda za ka je ka saya ba. Kai ne za ka dubi ina ne adda sauƙi, ka je ka sayi inda yake da sauƙi. Idan an ka yi haka, ya zamana kuma an sa musu ido, wannan yana ƙara wato ba talaka sauƙi, tunda nan wajen likita ya samu sauƙi, nan wajen sayan magani ya samu sauƙi, kaga abin ya yi kyau ga talaka kenan. Sannan kuma abin da ya shafi tambayar da ka yi, neman magani kamar wani abu ne wanda ya samo asali tun daɗewa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likita ta farko wadda aka fara yi a cikin masallacin Annabi an ka yi ta. Kamar gidan shan magani na farko wanda aka fara yi a cikin masallacin Annabi aka yi shi. Wata mace ce wadda ake kira Rufaida. Rufaidan nan Allah ya ba ta ilimin wato likitanci, ta iya magance musamman abin da ya shafi jimuwa, tunda wannan lokaci ana zuwa yaƙe-yaƙe a soki mutum da mashi, a sare shi da takobi. To ita kuma tana da wato irin wannan ilimi, sai ta nemi izini ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mayaƙan da ake wato suke fitowa daga wajen yaƙi wanda ba su rasu ba, ta magance su. Annabi ya ba ta izini, aka zo cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka keɓe wani wuri Aka yi mata tanti, aka yi mata rumfa inda take magance wato mutane. So wannan yana karantar da mutum ashe wato magani da kuma likita kamar wani abu ne wanda ya samo asali tun zamanin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya taɓa samun rauni kuma ya nemi magani. Wata rana yana kan taguwa ya faɗo, wannan abin ya sa jikin shi ya ji rauni, ya nemi magani. An taɓa wato karya Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hauren shi, ya nemi magani. Manzan Allah yana zazzaɓi, ya nemi magani. Har wata rana mala'ika Jibril ya zo ya tarar da shi yana zazzaɓi, ya nemi mala'ika ya mai addu'a. Mala'ika Jibril ya mai addu'a: "Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika min kulli nafsin aw aynin hasidin, Allahu yashfika, bismillahi arqika." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa sa mishi guba a abinci, shi ma ya nemi magani sadda naman suka yi magana cewa an sa musu guba. To wannan ya sa Manzan Allah sallallahu alaihi sai da ya yi ƙaho. Manzan Allah yana da ranaku ma waɗanda yake yin ƙaho a cikinsu, da lokuta waɗanda idan suka kai Manzan Allah yana ƙaho. Wannan yana nuna cewa ashe neman magani addinin Musulunci ya zaburar zuwa gare shi. Addinin Musulunci sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutum da zaran wato kana jin wani abu a jikinka, to ka garzaya wajen waɗanda suke da masaniya akan wannan abun, wato ka nemi magani wajensu. Wannan bai hana ka yi addu'a ka roƙi Allah ya baka lafiya, saboda dama ba maganin ba ne yake ba da lafiya, Allah yake ba da lafiya. Shi maganin taimakawa yake, wata wasila ce. Aka ce Annabi Musa ne alaihi salatu wasalam wata rana yana da ciwon haure, sai yana gana da Allah, sai ya gaya ma Allah cewa hauren shi na ciwo. Sai Allah ya ce ya je bishiya kaza ya yanko, ya ciro wato ganyenta, ya yi kaza, ya yi kaza, hauren zai warke. Da yi wannan kuma sai hauren shi ya warke. Can bayan wani lokaci sai wani hauren ya kamu da ciwo. Yanzu bai tambayi Allah ba, kawai sai ɗibo daga ganyen bishiyan ya tauna, ya yi yadda ya saba yi, ya ga kuma bai samu lafiya. Shine yana ganawa da Ubangiji, sai ya gaya ma Ubangiji. Sai Allah ya ce, to dama ai ba bishiyar take ba da magani, ni take ba da lafiya, ni nike ba da lafiya. Wannan lokacin albarka ta na sanya a bishiyar sai ta magance ka. Kenan wannan yana nuna maka babu laifi wato ka roƙi Allah ya baka lafiya, ka yi addu'a ka roƙi Allah ya baka lafiya, amma kuma Allah yana son ka je wajen wanda yake da masaniya akan wannan abun, wato ya magance ka. So ana kira ga al'umman musulmi, neman magani halal ne, neman magani shari'a ne. Duk abin da kake ji, to ka je wajen waɗanda suke da masaniya a kan shi, su baka magani ko su baka shawarwari a kan shi ko su gaya maka abin da ya kamata ka yi a kan shi.
Masha Allah. Doktor, bari in dawo gare ka. Akwai wani ɓangare da Habila ya ɗan taɓo, shine ɓangaren mata masu juna biyu waɗanda ke zuwa haihuwa. An san da a Nijar a wasu shekaru an koka da cewa mata na ƙauracewa zuwa asibiti yin haihuwa. Daga cikin sauƙin da aka samu, shi ma wannan ɓangaren ya shafe shi. Shin gaba ɗaya kacokan duk wani abu da ya shafi waton haihuwa ko kuma tiyata na mata dukkan shi an ɗauke har da magunguna ko kuma ya ne abin yake?
To ita ɓangaren wanga magana da kun ka yi, kama a likitance abin da ake ce ma accouchement eutocique, kama mace ta zo aihuwa ba ta samu wata matsala bancin aihuwa, ta aihu wadda mata ga aihuwa, lahiya lau, babu matsala. Don wannan shi babu abin da za ta biya. Amma kambacin aihuwan nan, in akwai abin tiyata, wannan 50%, kashi 50 bisa kan 100 kin suna hawa bisa mutum. Amma in aihuwa ce wadda ba ta da matsala, wannan babu
wani kashe-kashe da za a yi da shi a ɓangaren, shi
babu wani abin da za a biya.
Ok. To ban sani ba yanzu da yake lokacin mu yana kawo jiki, wani shawara ko kuma jan hankali ne za ka yi zuwa ga 'yan uwanku likitoci waɗanda ke cikin birane da kuma waɗanda ke cikin waton karkara ko kuma cikin dazuka wurin da ke da nisa, da ita kanta gwamnati da ta ɗauki wannan matakin a daidai lokacin da kuma 'yan ƙasa suka karɓe shi da hannu biyu?
To, don su abokan aikinmu likitoci, abin da muka son su gane, in ɗan malati ya zo likita, wanga ƙoƙari da gwamnati ta yi, an ka raba su ba da kashi 50 bisa 100, kenan sun biya kuɗi ne, ya kamata a ba su droit kinsu a musu aiki. Ka a zo wagga situation ta sa a ce aiki ya ma mutane yawa, a ce a ma wa'ansu ba a ma wa'ansu ba, ba yi adalci ba.
Kenan yau wanda ustaz ya ce in ka zo ƙarfe 8 har zuwa 5:30 su ne aikin gwamnati. Ka tsaya cikin lokacin nan, babu ka ce ka gaji, babu ka ce baka da lahiya, ka tsaya ka yi aiki ka fi sabilillah. Dan malati ya biya kuɗin shi, kenan ka tsaya fi sabilillah ka bashi abin da ya kashi. To su kuma gwamnati muna tambaya gare su, wanga da sun ka yi mun amshe shi da hannu biyu, harkar murna ce. Su diba su gani biskan magunguna su ma a rage, tunda kashi biyu ne abun yake. Akwai bincika da ya zama to examen, su radio, su ɗaukar jini, kai har ma inda an ka ƙara jin daɗi su scanner kenan da su IRM. IRM in ka tafi a da sai ka biya jika 110, yanzu an maido shi jika 55. Scanner sai ka biya jika 50, yanzu an maido shi 25. Ka gani, tallahin ya yi mana. Kenan sun yi ƙoƙari, mun gode ƙwarai, amma muna so su ƙara diba cikin magungunan nan su ma a sa abubuwan da zai sa tallahin nan ya ƙara ragewa. Ba mu son mu ji ɗan malati ya ce ya je ya sayi magani cikin wani farmasi jika 3, ya je can ya sayi jika 4, bai yi ba.
Gaskiya. A shi ne nan ne matsala. A ce ni kai dai sai a hankali. Babu zani, me za ka ƙara ko shawara da za ka?
Wala ya yi magana.
To abin da za mu iya ƙara fuskan wannan shine kuma adalci ta hanyar wannan ƙudurin da gwamnati ya ɗauka. Akwai adalci da za a yi ma duka 'yan ƙasar Nijar, saboda shi wannan ragin da za a yi, kamar shi wannan tarif ɗin aka gai, duka za a ɗauka shi bisa kan duka 'yan Nijar.
Duk ƙasa ne gaba ɗaya.
Duka ƙasa. Paske da harin wani jiha in ka je, kuɗin da ake yin wanga gwajin ko kuma wanga tiyata Da wani wuri.
ya bambanta da wani wuri.
Kenan yanzu guda za a ɗauka duka Nijar. Don ka wanga shi ma adalci ne. Sa'annan kuma yanzu aka ɗauki wannan kuɗin sai duka, duk inda ka je guda za ka biya. Don ka wannan
Babu a ce kana Yamai ko kuma kana Maradi ko kana Difa, a ce kuɗin farashin ya sha bamban.
Don ka lalle lalle wanga adalci ne aka ma 'yan Nijar. Kuma kama da wajen wancan fanni na wajen shi aihuwa da aka ɗauke ma, da mata za su zo, lalle muna sa tsammanin cewa zai kawo mutane mata masu juna biyu su zo gidan likita, saboda wannan wurin shi ma akwai matsala. Yawancin mutane ba su son zuwa gidan likita Kashe-kashen nan wannan.
saboda kashe-kashen kuɗi.
Don muna tsammanin cewa lalle aihuwa a gidan likita yanzu za ta ƙaru, za ta ƙaru. Don bancin shi, abin da shi gwamnati zai ƙara yi shine, san akwai yara wanda su daman, wanda ba su kai shekara 5 ba, su Su daman an san da wannan, su ba su biya.
Daga haihuwa zuwa shekara 5.
To in za su zo gidan likita a yi musu magani, akwai bashi wanda gwamnati ta tara har yanzu. Don ka muna ƙoƙarin cewa gwamnati, muna son gwamnati ta yi ƙoƙarin biyan wannan bashi. Saboda wannan bashin shi ne ke sawa su gidan likitoci su shaida, kamar inda ake ce ma district, inda ake ce ma CHR, da wasu centre mère enfant inda ake karɓa haihuwan nan. Shi ne wannan biyan da gwamnati zai yi yana kawo musu abin da zai sawa su sake ci gaba da wannan aiki. To kuma ga wagga sabuwa da ta zo da muke maraba da ita, don a ɗore a jima ana yi, muna son wannan gwamnati ta biya wannan gratuité de soins da ake suwa, sa'annan kuma ta kawo tallafi ga su wa'yanga gidan likitocin da za su yi wannan aikin, don saboda a jima ana yi.
Mun gode, Mamman Sani. Habila, me za ka ƙara?
To, ƙarin da za mu yi duka dai an haɗi abin da aka ce. Gaskiya Allah ya sa dai ya shiga kunnuwan da ya kamata ya je, saboda abu ne wanda zai amfani jama'a gaskiya ƙwarai. Yadda yanzu ina ji Mamman Sani ya gayi dai, kamar gwamnati fannin, ni ma na hira da wani doktor irin haka nan, muna majalisa guda da shi ne, abokinmu ne, yake ce mini irin wannan abun dole kuma ƙara tunatar da gwamnati irin basussukan da ke wuyanta game da wasu 'yan magunguna da ake alhaki ne kwa, wanda dama sai ta sauke wannan nauyin ake samu, in ka zo sai kai ka ci riban, ka samu biyan buƙata. To akwai wannan damuwa. Muna fatan su a ƙungiyance za su ɗauki hanyoyi waɗanda ya kamata na yadda za su riƙa kusantar gwamnati cikin tsanaki, cikin fahimtar juna, sai a ba da shawarwarin wace hanyoyi ko kuma ya ya kamata a yi domin su waɗannan basussukan a rage su, ko kuma ya ake gani Ina tsammanin da su haɗin gwiwa tare da su da ofishin ministan da ke kula da kiwon lafiya duka ya kamata su yi wannan aikin, nauyin su ne, nauyi yana kansu tun da ƙungiya ce. To muna fatan wannan aikin a yi shi saboda al'umma ta samu biyan buƙata, tunda idan akwai bashin, to in ka zo ba za ka samu abin da kake so ba, saboda ita santar kin za ta nuna maka cewa abin nan ya hi karhinta yanzu. To kenan muna fatan gwamnati a ci gaba da ƙoƙarin da an ka ɗauko niyyar yi. Yau kai kuma ka zo dama gratuit de soins ne aka ce, to kuma amma an zo a iske bashi yana wuyan gwamnati kenan. Kaga wannan hira yadda ba mu sake gaya ta haka ne hirar da wani doktor yake gaya min cewa lalle wannan ita ma wata matsala ce, dole sai an zaburar da gwamnati, an tunatar da ita cewa a ƙoƙarin ɗauke wannan nauyin saboda ya zama abin akwai shi ƙasa ya aka zo a same shi. To muna fatan wannan abubuwan da muke faɗi ya zamanto ana aiki da su, kai ya zamanto muna faɗi ne kaɗai haka nan a wuce, ya zamanto ana ɗaukar duk abin da ke da muhimmanci a yi aiki don amfanin ƙasa da amfanin al'umma. Shine babban abin, shine abin babban farin ciki. Babu shakka yanzu duk abin da ake faɗi, duk abin da ake, ba kamar da ba wanda za ku je kawai ku ta faɗi, su suna ɗauka ma faɗi banza faɗi ne kuke su wancan da suka zaman yin abin da suka ga dama. Su dai waɗannan ko da yaushe ma in kana tare da waɗanda suke kusa za ka ji sun ce duk abin da ake suna ji, kuma abin farin ciki shine suna ɗauka suna aiki da so da yawa abin da ake faɗi. Muna fatan dai gaskiya shawarwarin da malamai suke ba da, da masana da ƙwararri suke ba da, da kuma waɗanda suka san duk inda ke da wata matsala suka faɗe ta, to a yi ƙoƙarin yin aiki domin a gyara.
To abin da dai zan cikasa da shi shine, kamar yadda aka riga aka ba da shawarwari da kiraye-kiraye, wato ita gwamnati ta yi nata. Abin da ya saura ga talaka, na farko godiya ga Allah mai girma ɗaukaka wanda ya samar da wannan yanayin da talaka yake ciki, da ake fatan talaka zai ji daɗi ciki. To ƙa'ida kuma wajen Allah shine duk lokacin da ka samu kanka ciki, to in ka gode wa Allah akan wannan yanayin da ka samu kanka ciki, shi kuma sai Allah ya ƙara maka. So shi talaka ya kamata ya gode wa Allah da ya samar da wanga abin, ya gode ma kuma shugabannin shi wanda suka waiwaye shi, suka tausaya mishi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Abu Dawud ya fitar da shi. Annabi yake cewa: "Man lam yashkurin nasa la yashkurillah." Duk wanda bai gode wa mutane idan suka mai alheri, to Allah ma ba zai gode ma ba. So ka gode wa shugabanninka, ka gode ma magabatanka, ka gode wa Allah mai girma ɗaukaka wanda shine ya sabbaba hakan kuma ya sa tausayinka a zuciyarsu. So ya kamata a yi wannan, sannan kuma a tsaya kai da fata a yi adalci akan wannan. Adalci yana daga cikin abin da zai sa Allah ya tausaya wa al'umma, ya saukar da rahama da alkhairi da albarka a kanta.
Mun gode, Sheikh. Malamai, mun gode sosai da wannan lokaci da kuka ba mu da kuma da gudunmawar da kuka kawo da bayanan da kuka yi a cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau. Waɗanda ba su ga farkon shirin ba, za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Sannan kuma za ku tarar da wannan muhawara akan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da YouTube daga ranar ta gobe. A madadin ku da kuma lokacin abokan aikin da suka dafa na gabatar da shirin, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.